Ya ce ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, duk abin da Allah ya buɗa ma mutane na rahama, fala mumsika laha, babu mai iya riƙe ta. Duk abin da Allah ya nufa ka samu, babu mai iya hana ka samu. Duk abin da Allah ya kaddaro sai ka samu ko sai ya same ka, sai ka same shi kuma sai ya same ka, babu makawa. In an jefa duci ya samu wani, shi Allah ya nufa ya samu. An koma tara jama'a aka jefa, ba shi zai samu ba, zai samu wani wanda Allah ya nufa ya samu. In ka san haka ka huta, wani ba zai koma ta san ma hankali ba, ko mai gidanka ne, ko mai baka ne, ko babbanka ne, ko wanda an riƙe da abin nan ne. In Allah ya nuho da rabonka cikin dukiya ta, dole sai ya fito ya same ka. In Allah ya fito ya nuho da rabonka yana Lagos, sai ya fito daga Lagos ko kai ka tafi da Lagos ɗin ku haɗu ka samu. In China ne haka ne, in da China za a wani abu ashe kai aka wa shi, sai an kawo shi nan kasuwar Sokoto ka saye ko wani ya saye ya baka. Kaga ya dai rabonka dai ne. Shine ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, duk abin da Allah ya buɗe ma mutane na rahama, fala mumsika laha, ba wanda ya isa ya riƙe ta. Wa ma yumsik, kuma abin da ya riƙe fa, fala mursila lahu min ba'dihi, babu mai iya sako shi bayan shi. Duk abin da Allah bai nufa ka samu ba, duk yadda kai ba za ka same shi ba. Wa huwal azizul hakim, Allah shine mabuwayi, shine mai hikima. Don haka duk abin da ya nuha, wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu. In Allah ya nufe ka da wani sharri, to babu mai kuranye shi sai shi. Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi, idan ya nufe ka da alkhairi kuma babu mai mai da falalatai. Don haka wannan shine Allah wanda muke bauta ma. Sannan wannan ita ma bauta ce mai zaman kanta, wadda wannan bautar ta fi sallah, ta fi azumi, ta fi duk wata bauta. Ka yadda da duk abin da ya same ka Allah, duk abin da ka samu Allah. Babu mai iya baka abin da Allah bai baka ba, babu mai iya hana maka abin da Allah ya nufa ka samu.